Yau 29? Nawa ne watan musulunci? Na'am? Yau biyu mun haɗa wannan masallaci a wannan rana ta Lahadi, 2 ga watan 7, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1445, wanda ya daidai da 14 ga watan Januwari shekara ta 2024. Wannan ya faru a munasaba ta mun je wa'azi can Benin Cotonou, wanda muka yi kwana 2 a can. Dama mun yi kwana ɗaya a nan Lagos, sannan da safe muka wuce. Da kuma sai gashi mun dawo cikin garin Lagos don mu gana da ku 'yan uwanmu masu albarka, don mu wato miwa kanmu wa'azi da tunatarwa akan wasu abubuwa da Allah ya amfanar da mu da su, ya amfanar da mu da su a gidan duniya da kuma gidan lahira. Malam Yahaya Shehu mai mota ya yi ƙoƙari ya yi mana bayani akan Ƙur'ani da kuma rayuwa da Alƙur'ani. Ni nasiha ta za ta takaito akan wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda hadisi ne da Hakimun Naisaburi ya fitar da shi a cikin littafinsa, ya inganta shi, Zahabi ya mai muwafaka, haka Tabarani a cikin Al'ausat, wanda malamai sun inganta hadisin, wasu sun hassana shi, sun inganta shi, kamar Haithami ya hassana shi a cikin Majma'uz Zawa'id, kamar yadda kuma Albani ya inganta hadisin a cikin Silsilatu al-Ahadith as-Sahiha. Wannan hadisi hadisi ne da yake da darasi a cikinsa. Sahal ibn Sa'ad as-Sa'id yake cewa mala'ika Jibrilu ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce ya Muhammad, ya ce ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malaman da suka yi sharhin hadisin suke cewa wannan maganar Annabi ake gayawa, amma saƙon namu ne, dan an san shi ba zai shagala ba. Da haka saƙon namu shi ake gaya, amma saƙon namu ne. Kamar yadda malaman tafsiri suke faɗi a game da waccan ayar ta walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna 'amaluka wa la takunanna min al-khasirin bal illaha fa'bud wa kun min ash-shakirin. Suka ce wannan an gaya wa Annabi sallallahu alaihi ne, amma al'umma sa ake nufi, dan Allah ya san Annabi sallama ba zai yi shirka ba. To bayan mala'ika Jibril ya ce ya Muhammad, ya ce ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wannan gabar za ta tuna mana wata gaba ta cewa Allah tabaraka wa ta'ala idan zai magana da Annabi sallallahu alaihi irin magana ta gaba da gaba, ko zai kira Annabi sallallahu alaihi irin kira na gaba da gaba, baya kiransa da sunansa, baya ce mai ya Muhammad. Da inda ga Allah ya kira Annabi sallallahu ko ya ambaci sunan su, labari ya bayar saboda girmamawa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Misali, kaga Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani ya ce ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa khataman nabiyyin. Kaga wannan labari ne. Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul, wannan labari ne. Wa amanu bima nuzzila ala Muhammadin wa huwa al-haqqu min rabbihim, wannan labari ne. Wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad, wannan labari ne. Amma inda Allah zai amfani da harfin nida, to Allah baya kiran manzala salma da sunansa. Ya ce ya Nuhu, ya ce ya Ibrahim, ya ce ya Musa, inni istafaituka ala nasi bi risalati wa bi kalami fa khudh ma ataituka wa kun min shakirin. Ya ce ya Lut, ya ce ya Dawud. Amma wani zaka zo inda Allah ya ce ya Muhammad tun daga Bakara hannas, idan zai kira shi, zai kira shi ne da annabiyu ko da ar-rasulu ko da wani abu makamancin haka. Misali ce ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballagta risalata. Ko ya ce ya ayyuhan nabiyyu hasbukallahu wa man ittaba'aka minal mu'minin. Ko ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisa. Ko ya ayyuhan nabiyyu inna ahlalna laka. Ko ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu lak. Muna gane ha? Ko ya ayyuhar rasulu la yahzunuka alladhina yusari'una fil kufr. Muna gane ha? Ko ya ayyuhal muddathir, ko ya ayyuhal muzammil.
Da wannan yake kiransa subhanahu wa ta'ala, saboda nuna mana mu ringa girmama Annabi sallama in za mu kira shi, mu kira shi da lalabi da mutuntawa. Kar ka zo kana kiran Annabi sallama kana ihu, wanda ko mahaifinka ba za ka so a gane kiransa ana ihu ba. To ga bai kamata ka manzala sallama wannan ba.
To bayan ya ce ya Muhammad, sai ce ish ma shi'it. Malamai suka ce ma'anar wannan gaba shine ka rayu duk tsayin rayuwar da kake so ka yi, duk iya tsayin rayuwar da za ka yi, shekara 50, 60, 70, 100, 150. Sai mala'ika Jibril ya ce da Annabi salma fa innaka mayyit, lalle kai rasuwa za ka yi. Duk mu da muke cikin masallacin nan, duk rayuwar da za mu, duk tsayin rayuwar da za mu ɗauka, to wata rana dai za mu mutu. Kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nar wa udkhila aljannata faqad faz. Shi sa Annabi sallallahu alaihi tun yana raye Allah yake tabbatar mai da zai mutu. Innaka mayyitun wa innahum mayyitun wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khuld afa in mitta fahumul khalidun. Ba mu sanya wani dan adam cewa zai dawwama a bayan ƙasa ba. Da kafirai suke so ka mutu ya ma'aikin Allah, to in ka mutu su dawwama za su. Hadisi ingantacce cikin Bukhari ya tabbatar da cewa Annabi Musa an turo mutuwa zuwa gare shi, wanda Annabi Musa da ƙarshe sai da ya maru wannan mutuwa. Ta koma ta gurin Allah da ce ya Ubangiji, ka tura ni gurin wanda baya son mutuwa. Allah ce a je a gaya masa ya dafa tozan raƙumi, I'm sorry, saniya, sa, ya dafa tozan sa, duk wani wannan gashi da hannunsa ya taɓa, to a matsayin shekara guda yake. A gaya Annabi Musa ne ce to bayan wannan kwanakin sun kare sai ko me ce sai mutuwa ya ce to yanzu ma in mutu. Dan haka mutuwa tana nan, kuma duk irin tsayin rayuwar da zaka yi zaka mutu. Amma wanda yake da hankali da tunani shine mutumin da zai yi amfani da rayuwar da Allah ya bashi don ya gina lahirarsa. Kuma dama Allah ya ce alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah ya halicci mutuwa da rayuwa dan ya jarrabe ku ya ga waye zai aiki mafi kyawu. Ashe abin da ake so kai a duniya shine aiki. Shi sa inganta a cikin Bukhari daga Abdullahi dan Abbas, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ni'matani maghbunun fiha kathirun minan nas as-sihhatu wal farag. Ni'ima guda biyu mutane da yawa asarar su suke yi, shine lafiya da kuma lokaci. Sai Allah ya baka lafiya sai ka ki amfani da lafiyar, sai cuta ta zo sannan ka koma ga Allah. Sai Allah ya baka lokaci sai ka ki amfani da lokacin ka wajen yin abin da ya dace, sai bayan ka rasa lokacin kuma ka zo kana da na sani. Domin idan ka sake ka mutu baka yi amfani da lokacinka ba, farkon abin da zaka nema a ranar alkiyama shine a ƙara ma lokaci. Rabbirji'un la'alli a'malu salihan fima tarakt kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athun. Ya Ubangiji, ka dada ni duniya zan yi aiki nagari. To da kaga duk tsayin rayuwar da zaka rayu, da ƙarshe me zai biyo baya? Shine mutuwa, shine mutuwa. Karfe 8 ya tafi gida, ƙarfe 10 an sanar da mu cewa ya rasu. Lafiya kalau muka yi sallah da shi, tare muka yi sallah da shi, ya rasu. To shi sa abin da ake so da kai shine kai tattalin mutuwa kafin mutuwa ta zo. Da haka wannan lokacin da Allah ya baka a nan zai iyaye da kyautatawa al'umma, ko rayuwa ce da ka cika ta da yawo da hayaniya da zage da cin mutunci, ko irin wannan rayuwar kai. In ka san rayuwar da kai mai kyau ce, to ka ƙara himma. Amma in ka san rayuwar da kai waɗannan kwanakin da suka shuɗe ma ba kai rayuwar da ta dace ba, to ka tuba ka koma zuwa ga Allah. Baka da wata dabara bayan wannan, ka tuba koma zuwa ga Allah. Kuma lallai kai ƙoƙari ka gina rayuwarka da ayyuka na gari tun kafin mutuwa ta zo. Allah ya ce wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakum al-maut fa yaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib.
Kaga dan adam zai nemi a dan bashi lokaci, sai ce fa asaddaka wa akun minas salihin. Allah ce walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. In ajali ya zo, Allah madaukin sarki, wato Allah ba zai jinkirta ba. Shi sa mafi alkhairin mutane wanda shine ya tsayin rayuwa sannan ayyukansa suka yi kyau. Da haka abin da zai amfane ka a daidai wannan lokacin shine ka rayu akan imani, ka rayu akan aiki na gari. Duk abin da ba imani ba ne, ba aiki na gari, ba ruwan ka da shi. Dan wannan rayuwar kana cikin yin abin da ga dama, a daidai lokacin zaka iya rasa rayuwarka. Shi sa ya ce ish ma shi'it fa innaka mayyit. Ka rayuwar da ga dama, lalle wata rana zaka mutu. Wata rana za mu zo nan mu tarar baka nan, ko kuma kai ka zo nan gurin wa'azi ka tarar ba ma nan. Muna cikin kabari ko kana cikin kabari, ko dai mu ne a cikin kabari ko kai a cikin kabari, amma dole wannan rana sai ta zo. Dole ne sai ka mutu. Ba wani dalili da zai hana ka mutu, dole ne sai ka mutu. Ba wai lallashin ka ake yi ba, za ka mutu. Wai wani ya ce mana albaqa'a taqallubu shams wa ghurubuha min haythu la tumsi. Abin da ya hana kowa ya dawwama a bayan ƙasa shine rana ta fito ta gabas ta faɗi ta yamma. Wata in ta fito ta gabas kafin ta faɗi ta yamma, an haƙa rami, an sa ka a ciki, an sa tukwane da azare an lulluɓe ka. ‘Ya'yanka da maƙotanka suna cewa a rufe nan, wannan yana cewa a tare nan, ko iska ba sa so ka sha, ko iska ba sa so ka sha. Lokacin na zuwa ko baka sani ba, yau ne ko gobe ne, jibi ne ko gata ne, shekara 10 ne ko shekara 20, amma wannan ranar sai ta zo. Da haka ɗan uwa, mai ka tanadar mata? Ka gamsu yanzu Allah ya karɓi ranka? A shirye kake yau idan Allah ya karɓi ranka kana ganin baka da matsala a lahira? Ka gamsu yau Allah ya karɓi ranka ka san cewa aljanna za ka shiga? To in baka da wannan yaƙini, me kake yi a duniya? Me kake yi a duniya? Da me ka cika rayuwarka? Menene ayyukanka? Dan ba aikin da Allah zai karɓa sai aikin da ya zama nagari. Kuma certificate na shiga aljanna abu biyu ne: imani, aiki nagari. Duk inda Allah ya faɗa, imani ne da aiki nagari. Walladhina amanu wa amilu salihati la nukallifu nafsan illa wus'aha, sai ce ulaika ashabul jannati hum fiha khalidun. Wa bashshiril ladina amanu wa amilu salihati anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Innal ladina amanu wa amilu salihati kana lahum jannatul firdausi nuzula. Innal ladina amanu wa amilu salihati yahdihim rabbuhum bi imanihim tajri min tahtihim al-anharu fi jannatin na'im. Wa man ya'mal min as-salihati min dhakarin aw untha wa huwa mu'min fa ulaika yadkhuluna al-jannata wa la yuzlamuna nakira. Man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min, sai ce falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wa najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Abin da zan rufe da shi a wannan gabar shine, shi Allah maɗaukin sarki, in ka zama nagari kanka ka taimaka, wannan ba zai amfanar da Ubangiji ba. In ka zama mutumin banza kanka ka cuta, don wannan ba zai cutar da Allah ba. Ba abin da zai cutar da Allah. To kaga shawara ta rage mai shiga rijiya. Shi sa Umar dan Khattab yake faɗa kullum, ya ce hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Ku ringa kanku hisabi tun kafin ku je lahira ai muku hisabi. Kullum ka caje kanka, me kake yi na daidai, me ka gaza yi na daidai ka ƙara, me kake na ba daidai ba ka rage. Shi sa ya ce da shi ishma shi'ta fa innaka mayyit. Kuma ta inda za gane kowa sai ya mutu, Annabi sallama Allah ya ce zai mutu kuma ya mutu. Wai wani ya ce law kanat ad-dunya tadumu li wahidin lakana rasulullahi hayyan wa baqiya. Da a ce duniya wani zai dawwama a ciki, da manzo Allah sallama shi zai dawwama. Amma manzo Allah sallama haka Allah ya ɗauke shi shekararsa 63. Kai kuma yanzu shekarar ka nawa? Idan kai ma shekara 63 za ka yi, saura shekara nawa? Yanzu kaga wannan in zai shekara 63 a duniya, yanzu sauran 10. Mu rabu da shi ya je can ya gana da ubangijinsa, mu ko muna nan muna ibada. Ya ce ishmashi ita fa innaka mayyit. Sai ce wa ahbib, abu na biyu da ya gaya masa, sai ce wa ahbib man shi'it, ka so duk wanda za ka so, fa innaka mufariqu, lalle kai sai ka rabu da shi. Duk.
Wanda ka kana so yana son ka, to sai kun rabu wata rana. Yanzu ni ina son ku, kuna so na, amma wata rana dole ku ji ni a lahira, ko ni wata rana dole in ji ku a lahira. Rabuwa kala biyu ce, kila mu rabu, na zo yanzu mu rabu in koma Kano, kila ne shekara 5 ko 10 ban dawo nan ba, kai ko baka je Kano ba, kaga mun rabu amma muna duniya. Ko kuma a'a, mu rabu gaba ɗaya, na tafi lahira ko ka tafi. To amma riba shine kaso wanda Allah ya ce kaso, kaso wanda Allah ya ce kaso. Domin soyayyar da aka gina ta a duniya saboda Allah ita ce soyayyar take amfani. Domin su ne wanda hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Abu Hurairah ya tabbatar cewa wanda suke soyayya don Allah su ne Allah zai sa su a inuwar al'arshi ranar da ba wata inuwa sai wannan. Haka wani hadisin cikin Muslim ya tabbatar da wannan. Amma ka sani matarka wata ran zaka mutu ko ta mutu, ‘ya'yanka wata ran zaka mutu ko su mutu, ‘yan uwanka wata ran za su mutu ko ka mutu. Da ka so duk wanda za ka so, amma ka sa a ranka cewa wane fa wata rana sai mun rabu da shi. Sannan abu na uku da ya faɗa sai ce wa'amal ma shi'it, je ka ake zalimina naran ahata bihim suradiquha wa in yastaghithu yughathu bima'in kalmuhul yashwi alwujuh bi'sa ash-sharab wa sa'an murtafaqa. Allah ce ga magana gaskiya daga wajen Ubangijin, wanda ya ga dama ya imani, wanda ya ga dama kada ya imani. Amma dai in baka yi imani baka sani wutar jahannama za a saka. Da haka shi ma zaɓa za ka yi, ko dai ka rayu akan aiki na gari ko kuma ka rayu akan aiki mara kyau. Ran da game da Allah wannan zai saka mu. Shi yasa a hadisul qudsi ai Allah ya faɗa, yace ya ibadi, ya ku bayina, innama hiya a'malukum uksiha lakum, waɗannan ayyukan ku ne nake tarawa in taskace in kididdige muku, ga su nan a filin alkiyama kuna ganin su. Ranar da kowace rai za ta ga abin da ta aikata na alkhairi an halarto da shi. Yawma tajidu kullu nafsin ma amilan min khairin muhdara wa ma amilan min su'in tawaddu law anna bainaha bainahu amadan ba'ida. Amma abin da ta aikata mummuna so take a ce dama ba nata ba ne. Ranar da kowa za a zo mai da aikinsa. Shi sa dan wuta idan an bashi littafinsa sai ce mali hadal kitab la yugadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha. To na littafi ne wannan, da manyan laifuka na da ƙanana duk ya ƙididdige ya ajiye min kayana. Allah ya ce wa wajadu ma amilu hadira, za su samu abin da suka aikata a halarci a ranar alkiyama. Wala yadlimu rabbuka ahada, da dai Ubangijinka ba zai zalunci kowa ba. To nan ma tambayar da zaka yi wa kanka, menene ayyukanka? Wani ayyuka kake yi? Awa nawa kake batawa akan waya? Awa nawa kake batawa a kallon TV? Awa nawa kake batawa a zaman majalisa? Awa nawa kake batawa a wajen neman kuɗi? To sannan awa nawa kake batawa wajen ibada da ayyuka na gari? Kana da alaka da Qur'ani? Yanzu aka yi mana magana Qur'ani. Kana da alaka da Alqur'ani? Kullum kana karanta Alqur'ani? Qur'anin nan abu huɗu za ka yi masa, shine haƙƙinsa a kanka: imani da shi, iya karatunsa, sanin ma'anarsa, aiki da shi. Duk ka bayar da wannan ga Alƙur'ani, ka yi imani da shi, wannan bana musu. Amma tambayi kanka, ka iya karatun Ƙur'ani? Ka tambayi kanka, yanda za a rufe ƙofar nan wani mai bindiga ya tsaya a nan, a ce duk wanda zai fita sai an ji ya karanta Ƙur'ani kuma ya iya daidai gwargwadon da za a ce eh wannan ya iya ko yaya ne, za ka iya? Idan ba za ka iya ba, zaman me kake baka je ka koya ba? Sai zama baka da alaka da Alƙur'ani ta kusa ko ta nesa. Yanzu Malam ya gaya mana, duk wanda ya alaka da Alƙur'ani sai ya ɗaukaka.
Sai ya zama mai izza, sai ya zama mai buwaya, sai Allah ya so shi. To kai baka san Allah ya so ka ne? Kai kullum so kake ka zauna makaskanci, baka san ka zama maɗaukaki? Yanda zan ce kowa ya ɗaga hannu ya dubi girman Allah ya faɗa alhaƙarsa da Alƙur'ani, kai a tunaninka me zaka ci? Me zaka ce? Shi sa za ga 'yan siyasanmu duk wanda ya zo karanta ma Ƙur'ani sai abin ya baka tsoro. Fatiha wannan ga mutum baya zuwa, sai ka tambaye shi da me yake sallah. Idan zai karanta ma daga sabbih isma rabbikal ala zuwa minal jinnati wan nasi, kwakyarar da zai sai tana ma yana yaro bai je islamiya ba. To kaga inda irin wa'annan suna zama shugabanni, to ta yaya al'umma za ta gyaru? Kaga dole a ringa koya yaran mutane daba da sace-sace da zage-zage da rashin mutunci, saboda babu alaka ta kusa ko ta nesa da addini, babu alaka ta kusa ko ta nesa da littafin Allah. Kana yin sallolin nafila? Barin tambaye ka, ba ansa nake so ka ban ba, sai ka tambaye kanka ka ba kanka ansa. Yaushe rabanka da kai sallar walaha? Malamai suka ce sallar walaha idan mutum bai samu dama ya yi sallar dare ba, to za a so ya yi wannan salloli a daidai lokacin sallar wannan duha. To kai sallar daren kake shi sa ba ka yin sallar duha? Ko kuma ba ta daren ba ta sallar duha din? Me alaƙa ka da sallolin nafila rawatib? Me alaƙa ka da zikiri na safe da yamma? Me alaƙa ka da salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Me alaƙa ka da zikiri? Me alaƙa ka da gaskiya? Me alaƙa ka da amana? Yanzu da za a je a tambayi maƙotanka su bayani akan ka, ka gamsu cewa sai kai mutumin kirki ne? Da za a je a tambayi matarka yanzu game da kai, ka gamsu matarka za ta ce wannan mijin madalla da shi? Shin 'ya'yanka suna alfahari da kai a matsayin uba saboda ba ka ja musu abun kunya, ba ka yin ba daidai ba, sannan kuma kai mutum ne da suke koyar addini da ibada a wajenka? Duk uban da ya tsaye da sallah, uwa ta tsaye da sallah, 'ya'yansu za su tsaye da sallah. Ba sai ka ce musu yi sallah ba, za su yi sallah. Yala duk wannan tambayoyin kai wa kanka, domin aikin da ka aikata shi za a tambaye ka a kansa. Aikin da ka aikata shi za a tambaye ka akan. Ka gamsu da wannan? Wani maganganu ne suke fita daga bakinka kullum? Wani maganganu ne wannan? La'alla Manchester United da Manchester City, ko ana yin Juventus da Inter Milan. Muna gane da ya je yana kallon waɗannan ya san su. Da za ka zo ka ce mai gaya min al'ashiratu al-mubashsharuna bil janna, na baka bonus na guda huɗu, Abubakar da Umar da Uthman da Ali, to ciko guda shida. Wallahi ba zai iya ba. Amma zai gaya ma wannan dan bol din a wannan shekarar an yi transfer sa zuwa nan, su wane ne suka siye shi, dai ya san wannan. Kuma dan Allah da sunan sahabbai, yanzu Sa'ad da Sa'id akwai wahala a ce wannan Sa'ad, wannan Sa'id, wannan Talha, wannan Abu Ubaida, akwai wahala ne? Babu wahala. Amma yanzu sunan yan bal wani irin wahala ne bai da shi? Ba wahalar da bai da shi. Muna gane ha? Yan kaɗan ne musulmi irin su Karim Benzema, irin su Muhammad Salah, ko Salah ne, amma wani gan shi Ronaldo, wani Shevchenko, wani Messi, wani waye, wani kaza. Kaji akwai wahala, amma mutum sai ya haddace. To a taƙaice dai duk abin da za ka yi, ka sani da shi za a yi ma sakamako a ranar alkiyama. Inna ma tujzauna ma kuntum ta'maluna. Abin da ku aikata shi za ku gani a ranar alkiyama. To me kake yi a duniya da ba za ka cika rayuwarka da aiki na gari ba? Sai ya faɗo ɗansa abu guda biyu masu mahimmanci da suke da alaƙa da rayuwar ɗan adam. Ya ce wa'alam, ka sani anna sharafal mu'min, Qiyamuhu bil layli, wani lafazin salatuhu bil layli. Yace ka sani ɗaukakan mumini da darajarsa da kimarsa shine tsayuwarsa a cikin dare ko sallarsa a cikin dare. Dan Allah, daga Ramadan zuwa yau so nawa kai sallah cikin dare? Ka tashi ƙarfe 3 kai sallah, kai karatun Qur'ani, ka je sallar asuba ka dawo, kai zikirin safiya, sallah cikin dare yaushe kai? Wai wani ya ce wa man nama kullal laili tarkan liwirdihi fakabbir alaihi arba'an limamat. Wai duk mutumin da yake in aka sallar isha sai ya je ya kwanta, ba zai tashi ba sai asuba, ya raka fajr, ya zo masallaci ya sallar asuba. Ya ce to wannan gawa ne kuma ya kabbara guda huɗu. In da aka rayuwa ka ciki za ka yi sallah biyar, ana yin sallar isha'i ka shiga gida ka kwanta, ba za ka tashi ba sai asuba, kai rakatul fajr ka zo masallaci. To wannan ya ce duk mai wannan aikin gawa ne kuma ya kabbara huɗu dan ya mutu. Wanda daga cikin magabata yake cewa tsakar dare Allah yana sakkowa, manzo Allah ya faɗa, zuwa sama ta ɗaya, wa zai nemi gafara in gafarta masa, wa zai nemi rahama in masa, wa yake da buƙata? Yace yanzu kai baka jin kunya, Allah ya zo yana wannan shelar amma kai kana bacci. Kuma gaskiya ne, yanda za a ce shugaban ƙasa, kai ba shugaban ƙasa ba, governor zai zo gidanka ƙarfe 4 ko ƙarfe 3, wallahi a farke zai same ka, a farke zai same ka. Ko gyangyaɗi ba za ka yi ba, shi kansa baccin ya san ranar ya samu matsala dan ba zai zo ba. To gwamna me zai iya ma? Ba abin da gwamna zai iya ma illa in ya so ya ɗauki kuɗi ya baka. Bayan wannan ba abin da zai ma gwamna, ba zai ma arziki ba. Wanda yake arziki shine Allah. Ya zo yana shela, kai kuma kana bacci. Inna Allah huwa ar-razzaqu dhul quwwati matin. Kuma Allah da kansa ya ce faftagu inda Allahi rizqu, ne ma arziki a wajen Allah. Ga mai bayar da arziki yana shela ka roƙa ya baka, amma ka je ka ci gaba da baccinka kullun a haka kake. Amma ga wanda bai isa ya azurta ba, shi gwamna ba zai iya azurta ka ba, zai iya talauta ka ba, ba zai iya baka lafiya ba, zai iya baka sauƙi ba. Gwamna ba abin da zai iya ma. Amma da za a ce zai zo gidanka yau, to ranar da ba za ka yi bacci ba. Amma ga Allah yana saukowa zuwa sama ta ɗaya, saukowa da ta dace da shi, yana roƙon, yana cewa ka roƙi waɗannan abubuwan ya baka, amma ka ƙi nema, ka je ka kama bacci. Shi sa ya ce ɗaukakar mumini tana cikin sallarsa cikin dare. Sallar dare tana sa ka gagari makiya. Sai ga maki ba abin da zai ma sai dai ya zage ka, sai dai ya harare ka, sai dai ya ma hamai abaici. In ka riƙe sallar dare tare da Alƙur'ani, to ka fi ƙarfin kowa. Sannan da abin da ka roƙa Allah zai baka, sannan ga lada, domin Allah yana yaba wanda suke sallah cikin dare. Tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. Fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lakum min qurrati a'yun jaza'an bima kanu ya'malun. Allah yana yaban mu ne suna janye jikinsu da kan shimfiɗa su cikin dare, ba abin da suke kiran ubangijin suke, suna bautata masa khawfan, dan tsoron azabar Allah, wa tama'an, dan kwaɗayin abin da ke wajen Allah, sannan wa mimma razaqnahum yunfiqun. Allah ya ce fala ta'lamu nafsun, babu wata rai da ta san abin da Allah ya tattalawa irin wannan mutanen. Kai baka so ka shiga cikin su. Kuma Allah ya ce wannan sakamakon abin da suka aikata ne. Shi sa Allah ya ce masu yin sallar daren fa ‘yan kaɗan ne, kanu kalilan min al-laili ma yahja'un. Kwanciyar su a lokaci ɗan ƙanƙane ne. Kuma haka masu yin sallar ma za ga cikin dare za ga ‘yan kaɗan ne. Sannan wa bil asharihum yastaghfirun. Kuma su yi wannan sallar daren abinci ne na bayin Allah na ƙwarai. Duk wani bawan Allah na ƙwarai, kamar yadda hadisi ya inganta, za a gan shi a cikin rayuwarsa akwai sallar dare. Amma dan Allah kana yi? Yaushe rabanka da kai sallar dare? Yaushe rabanka? Haka za ka rayu kai abin da ka ga dama a duniya. Shi yasa ya ce wa'alam anna sharafal mu'min qiyamuhu bil layli wa izzahu istighna'uhu anin nas. Sannan kana so ka zama mai buwaya, ka wadatu daga mutane, kada ka ringa roƙonsu. Dan adam ko ka roƙe shi ba abin da zai iya ma. Ya inganta hadisi, wasu mutane kamar bakwai, takwas, tara sun yi manzala salama mubaya'a.
Akan addini, akan kaza, akan kaza. Da ya ƙarshe da suka zo za su tafi, manzo Allah ya kira su, ya magana sirri da su, ya ce kada ku roƙi kowa komai. Waɗannan sahabban, mai riwayar hadisi ya ce na rayu da su, ko tsabga ko bulalar mutum ne da yake kora dabbarsa ta faɗi ƙasa, bai roƙon wani ya ce miƙo mun, sai dai shi ya sauko, idan ya sauko ya zo ya ɗauka. Ba wai ma ka je kana kai wani ɗan adam buƙatar ka ba. Shi sa wani ya ce la tas'alanna a bunayya adam hajatan, kar ka roƙi ɗan adam buƙata, was'alil ladhi abwabuhu la tuhjabu, ka roƙi wanda ƙofarsa ba ta rufuwa. Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu, Allah fishi yake in ka ki roƙonsa, amma shi ɗan adam in ka roƙe shi a nan yake yin fishi. Shi sa inganta hadisi cikin al'adabul mufrad, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man lam yas'alillaha yaghdab alai, duk wanda bai roƙon Allah, Allah fishi yake da shi. Kuma wallahi in dai za ka yi addu'a Allah zai amsa ma. Allah da kansa bai ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an, ya ce ina amsa addu'a kiran mai kira idan ya kira ni. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, Ubangijinku ya ce ku roƙe ni zan amsa muku. Allah yana karya alƙawari, in dai ka roƙa zai baka, ko ya baka abin da ka roƙa, ko ya can, ko ya aje ma shi ya baka a gidan aljanna, ko ya tunkuɗe ma wani bala'i akan wannan addu'ar da kai. Haka ingantaccen hadisi ya nuna. Amma dan Allah muna addu'a, muna roƙon Allah, muna yi ƙasan mu addu'a, muna wa shugabannin mu addu'a, muna wa kanmu addu'a. A'a, ko dai zagi ne tsakaninmu da shugabanninmu. Shi shugaba wajibi ne kamar addu'a, amma mu tsakaninmu da shugabanninmu zagi ne. Tabbas laifin shugabanninmu ne, dan da yawansu azzalumai ne. Amma ko sun yi zalunci ba su da ubangijinsu, roƙi Allah ya gyara su, dan in sun gyaru garin zai gyaru, kai ma sai ka gyaru. Haka Imam Ahmad ya faɗa, ya ce da Allah zai roƙe, zai ce masa roƙi Allah abu ɗaya in baka, ya ce wallahi ba wanda zan yi wa addu'a sai shugabana. Al-Fudail ibn Iyad ya ta faɗa wannan maganar cewa shi ma shugaba zai wa addu'an Allah ko kuɗi masu. Suka ce ya Aba Ali fassir lana hada, ya kai baban Ali fassara mana wannan magana, ya za a ce ka roƙa kawai ka ce shugaba za ka yi wa? Ya ce an in shugaba na mai addu'a kaga shugaban zai gyaru. Idan shugaban ya gyaru, muna gane ha? To al'ummar da garin za su gyaru, wanda ni ma ina ciki sai na gyaru, duka sai mu ɗunguma mu tafi aljanna. Amma in kaina na roƙa fa, to da haka ƴan uwana, wannan ziyara ce da muka zo da ita, kuma wannan su ne kalaman da muke da shi. Da ƙarshen abin da zan faɗa shi ne, kar ka damu da rayuwa, kar kuma ta razana ka. Kar ka damu rayuwa, kar ta razana ka. Kai dai dage akan imani da aiki na gari. Shi ɗan adam da kake ganin sa, wata ran za gan shi a cikin murna, wata ran a cikin damuwa, wata ran a cikin kunci, wata ran a cikin yalwa. Wai wani ya ce thamaniyatun tajri ala nasi kullihim wala budda lil insani yalqa thamaniya sururun wa huznun wa ijtima'un wa furqatun wa usrun wa yusrun thumma suqmun wa afiya. Duk wannan ana da gan shi a cikin nan gurin, ko dai ka same shi yana farin ciki ko yana cikin bakin ciki, ko dai ya gamu da sababbin mutanen da bai san su ba kamar yadda muka haɗu, ko kuma ya rabu da waɗanda ya sani. Sururun wa huznun wa ijtima'un wa furqatun wa usrun wa yusrun, ko dai ka samu mutum a cikin yalwa ko ka same shi a cikin tsanani. Muna gane? Sannan ce thumma suqmun wa afiya, ko ka samu mutum da lafiya ko ka same shi ba shi da lafiya. Abin da zai sa rayuwar nan ta duniya ba za ta yi ma da hankali ba shine abin da muka faɗa, imani da aiki na gari. Shi sa Allah a cikin suratul Nahl ya ce man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Duk wanda yake aiki na gari, mace ne ko namiji, yana mai imani, Allah ya ma alƙawarin cewa zai rayar da kai rayuwa tsarkakakkiya ta jin daɗi. Ba wai tarin kuɗi ne jin daɗi ba, a'a, ka fi ƙarfin buƙatar ka shine jin daɗi. Kuɗin da kake da su ka ringa morar su ba na ajiya ba ne, shine jin daɗi. Shi sa suke tambaya wai da wanda ya tara kuɗi ya ajiye, Da wanda kuma in ya samu yake biyan bukatarsa, wane ne mawadaci? Wane ne yake mora kuɗinsa? Waye mawadaci? Wanda zai samu ya biya bukatarsa shine mawadaci. Wancan shi waɗansu yake wa tanadi. To Allah ya mara alƙawarin zai rayar da kai rayuwar jin daɗi. Malaman tafsiri, Muhammadu Aminu Shinkiti a cikin littafin Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'an bil Qur'an ya ce wannan ana nufin a rayuwar duniya ne Allah zai rayar da kai rayuwa ta jin daɗi, saboda ga karina nan ta nuna abin da za a yi ma shine wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. A ranar alkiyama za mu saka musu da mafi kyawun abin lada na mafi kyawun abin da suka aikata. To haka kuma in kace saba ma Allah zaka yi, nan ma wahala guda biyu ce, duniya ce da lahira. Wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dankan wa nahshuruhu yawm al-qiyamati a'ma. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa wa kadhalika najzi man asrafa wa lam yu'min bi ayati rabbih wa la adhabu al-akhirati ashaddu wa abqa. Duk wanda ya kauda kai daga littafin, ya kauda kai daga shiriyar mu, to lalle rayuwar kunci ta tabbata a gare shi. Kaga mutum da kuɗinsa da komai amma sai ya sha magani zai bacci, ai wannan kunci ne. Kaga mutum ga kuɗin ba lafiyar da zai mora, wannan kunci ne. Kaga mutum da kuɗinsa da duk wani abu na jin daɗi amma tashin hankalinsa shine matansa da 'ya'yansa, kaga ma'ishatan dankan. In kuma talaka ne ya sha azabar talauci, bai azumin nafila ba ya wuni da yunwa ya mana. Ko kuma ga talauci sannan kuma ga kafirci, kaga wani ai bala'i ne, rayuwa ce ta kunci wannan. Sannan wani hashirhu yawmal qiyamati a'ma, ranar alkiyama kuma makaho za mu tashe shi. Duk wanda ya tashi makaho a ranar alkiyama wuta za shi, domin su yan aljanna idan su a buɗe yake za su ga Allah. Wujuhun yawma idin nadira ila rabbiha nazira, za ga wata fuska ta yi haske a ranar alkiyama saboda za ta ga ubangijinta. Kuma za Allah ya ce ba wanda zai kare wani, yadda za ga wata a sama kowa da dogo da gajere yana iya ganowa, ha kowa zai ga Ubangiji. Ko babu abin da ya fi wannan daɗi a gidan aljanna. Allah ya sa mu ga Allah. Amma a duniya an kace mana kaga Allah, mun san kai makarici ne, saboda la tudrikul absar wa huwa yudrikul absar wa huwa al-latiful khabir. Ba wanda zai ga Allah. Annan Musa ya ce arini anzur ilayk, ya Ubangiji nuna mun kai ga kai, ce lan tarani, ba za a ganni ba, walakin inzur ila aljabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Kalli wancan hasken wannan dutsen da dan haske haske na akan sa, in kaga dutsen ya tsaya to za ka gani. Falamma tajalla rabbuhu liljabal ja'alahu dakka wa kharra Musa sa'ika. Da hasken Allah ya haska wannan dutsen kawai sai ya rugurguje, annan Musa ya faɗi su ma. To annabi ma bai ga Allah ba, amma wani yanzu zai zo ya ce ma ai shi yayi tarbiya ko ya ga Allah, to su fanta mana yadda yake. Mu dai mun san mai risala yayi babi guda yana gaya mana kwakwalwar kama ba ta gano yadda Allah yake ba, ba za ka yi tunano yadda Allah yake, duk inda kai ma tunanin Allah to ba haka yake ba. To ya ka gan shi? To da haka sai a tashe ka makaho. Mutum zai tambayi Allah ce rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira, ya Ubangiji ya akai ka mai da ni maka tashe ni makaho bayan a duniya ina gani? Sai ce kadhalika atatka ayatuna, kamar haka ne ayoyin mu suka zo ma, fa nasitaha sai kai watsi da su, wa kadhalika al-yawma tunsa, kai ma haka zai watsi da kai, wa kadhalika najzi man asrafa wa lam yu'min bi ayati rabbi. Haka muke wato muke saka duk wanda ya bata lokaci bai bauta wa Allah ba, yayi barna, yayi abin da ya ga dama, bai imani da ayoyin Allah ba. Allah ce wala azabul akhirati ashaddu wa abqa, azabul lahira tafi tsanani tafi dawwama. Dan haka wa kanka qiyamul laili, ka rayu akan imani da aiki nagari, ka muri rayuwarka. Amma in kai abin da ga dama to ranar alkiyama kuma za ka ga abin da baka so. Ita in ka rayu yadda Allah yake so, in ka je lahira sai ka samu abin da kake so. In ka rayu a duniya yadda Allah baya so, kai ma in ka je lahira sai ka ga abin da baka so. Abin da na faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda ne kusuri Allah ya mana afwa. Subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Alhamdulillah, mun saurara karatu daga bakin Barista Ishaq Adam. Muna roƙon Allah madaukakin sarki da shi da ainihin abokin tafiyarsa gaba ɗaya Allah saka musu alkhairi, da mu da su Allah sa aljanna ce makomanmu. Don haka yanzu akwai sako da Imam yake da shi Sai mu saurara mu ji saƙon da zai gaya mana.